Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Bola Ahmed Tinubu ya shaidawa sarakunan Arewa cewa ba shi da hannu a ci gaba da tsare Malam Nasir El Rufa'i. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Bani da hannu a ci gaba da tsare Malam Nasir El Rufa'i, cewar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ga sarakunan Arewa. Wasu rahotanni da suka bayyana cewa wasu sarakunan gargajiya daga arewacin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu sun gana da shugaba Bola Ahmed Tinubu domin sakin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i. Dan takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar ADC mai adawa ya gamu da fushin wata kotu kan liƙa fostan siyasa a wasu wurare. Kotun majistare ta biyu da ke Yola ta ci tarar ɗan takarar gwamnan jam'iyyar ADC a zaɓen 2027 na jihar Adamawa Umar Suleiman kan naira miliyan 3. Rahoton TVC News ya tabbatar da cewa an ci taron ɗan siyasan ne saboda liƙa fastocin yaƙin neman zaɓe. Kotun ta ce an liƙa fastocin akan gine-ginen gwamnati da wuraren jama'a babban birnin jihar Adamawa, abin da ya saɓa wa dokokin muhalli da tsara birane. Babban alkali Musa Adamu ne ya yanke hukuncin bayan karar da ma'aikatar muhalli ta jihar Adamawa da hukumar tsara birane da babban lauyan jihar Adamawa suka shigar. Kotun ta bayyana cewa duk da an fara shigar da karan a matsayin ta laifi, daga baya an mayar da ita shari'ar gudanarwa saboda wadda ake kara bai halarci kotun ba. Alƙalin ya ce ba a gurfanar da Umar Suleiman ba, ba a karanta masa tuhuma ba, sannan kuma ba a karɓi amsa daga gare shi ba kafin zaman kotu, cewar rahoton The Guardian. Lauyan Umar Suleiman, Barista Bala Sanga, ya shaidawa manema labarai cewa kotu ta yanke hukuncin tara ta gudanarwa ta miliyan 3 saboda liƙa fastoci ba bisa ka'ida ba. An zargi fastocin ɗan takarar da bayyana a wurare kamar gadar sama ta Unity da shataletalen Jabbujam da Mai Doki, abin da ya saɓawa umarnin zartarwa kan tallace-tallace. Hukumomi sun ce hukuncin zai zama gargaɗi ga masu siyasa kafin fara yaƙin neman zaɓen shekarar 2027, tare da jaddada cewa dole ne a mutunta dokar muhalli da tsara birane. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.